Jabal. Mu'adh bin Jabal a'lamul umma bil halal wal haram. Mu'adh bin Jabal ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda yake manzo Allah ya ce gaba da yanku wanda yafi sani halal da wanda yafi sani haram, wanda yafi sani halali abin da Allah ya halatta a cikin littafi da hadithai, wanda yafi ku gane haramu abin da yake Ubangiji Allah ya haramta a littafi, sa'annan kuma hadisan manzo Allah. Manzo Allah ya ce Mu'adh bin Jabal. Kaka bayan Allah, Mu'az bin Jabal ya sha karatu. Bayan da ya sha karatu, rana dai shi manzo Allah ya kirawo shi, ya ce ya Mu'az, ya Mu'az, ya ce labbaika ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce Mu'az, dan aike ka kasan Yaman. Manzo Allah ya ce ya Mu'az, ina son ka zama wakili na daga kasan Yaman. Zan aike ka kaje kasan Yaman, amma ina son ka gane ya Mu'az bin Jabal, innaka taqaddamu ala qaumin ahli kitab, innaka taqdam ala qaumin ahli kitab. Abdullah ibn Abbas na ba mu labari, ya ce muna tare manzo Allah ya kira Mu'adh bin Jabal, ya ce ya Mu'adh, ya ce ya kai Mu'adh, dan aike ka kasan Yaman. Kaji da manzo Allah zai aiki Mu'adh, ya ce ina ganin ya kai Mu'adh zai yi kanka dawo, zaka zo ka iske kabari na ne. Sannan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yawan gama ganin shi Mu'az ya fashe da kuka, ya ce Mu'az kaka damu da wannan, damu da abin da zan gaya maka. Shi ya ce zan aike ka kasan Yaman, ka zama wakili na, zaka je ka zama mai da'awa, zaka je ka isar da manzanci, zaka je ka zama mai khutuba, mai musu wa'azi, mu'adara, kai zaka nuna musu al'amarin addini baki ɗaya. Ya Mu'az, innaka taqdam ala qaumin ahli kitaba, wanda zaka je wurin sunna mutanen Yaman nan ahlu kitab, mutane ne wake yahudu. In an ce ahlu kitab bi ma'ana al-yahud wan nasara. Ahlu kitab mutane ne wanda yake suna da ilmin littafi, ba jahilai ba ne, wanda yake annabawa an taba aiko musu da annabawa, yahudu wan nasara, al-yahud Annabi Musa, nasara annabi Isa. Sai ya ce zaka je wurin su, amma kai ka je ka zama musu malami. Shema annabi Muhammad ya ce ya Mu'az, falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi ibadatullahi wahda. Ya Mu'az, in ka kai zuwa gare su zaka fara wa'azin nan, zan nuna maka uslubin da zaka fara wa'azin da shi, wa'azin da ya kamata ka fara da shi. Yace manzo Allah, me zan fara da shi? Yace falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi. In ka je zaka fara wa'azin, ni manzo Allah zan nuna maka wa'azin da zaka fara, abin da zaka fara gaya musu. Ina da sako daban-daban ya kai Mu'az da Ubangiji Allah ya aiko ni da shi cikin shekara 23. An bani abubuwa daban-daban, akwai sallah, akwai azumi, akwai zakka, akwai aure, akwai alwala, akwai sada zumunci, akwai al'amurra da yawa. Amma Mu'az, na zabi maka guda, in ka kai shi da shi da ka fara. Yace ya Rasulullah, me kenan? Yace faliyakun awwal ma tad'uhum ilai, in ka kai farkon abin da zaka fara musu ibadatullah, ka cusa musu aqida, bautata ma Allah shi kadi.
Allahu Akbar.
Mu'az bin Jabal, in ka kai kasan Yaman, falyakun awwal ma tad'uhum ilai, farkon abin da zaka fara musu tauhidi, ka sanar da su tauhidi, ibadatullah, ka fara nuna musu wane ne Allah, su fara sanin Allah. Wanga addinin musulunci, in za yi ma mutum wa'azi, in za yi ma mutum da'awa, abin da ya kamata mutum ya fara sani da'watullah, tauhidullah wa adamul ishrak bih. Da'watullah, farkon da'awa, kira zuwa ga Allah, abin da ya kamata mutum dan adam ya sani baki ɗaya, baki ɗaya shine tauhidullah, kada ita Allah da bauta. Ka nuna musu wane ne Allah ya kai Mu'adh, ka nuna musu wane ne Allah ya kai Mu'adh bin Jabal, ka bar su san wane ne Allah. Sannan ba wanda ya cancanci bauta shi Allah shi kade. Saboda Mu'adh ina son ka gane, kaga lamarin tauhidi da kake ganin ga, kaga lamarin tauhidi da kake ganin ga, kaga al'amarin Allah, abin da yasa nace ka fara da Allah, saboda kan Allah mutum ya shiga aljanna, kan Allah mutum ya shiga wuta. Sanin Allah shi zai kai ka gidan aljanna, rashin sanin Allah shi zai kai ka gidan wuta. Shi yasa Mu'az, al'amru khatir, al'amari yana da ban tsoro ƙwarai. Kai bayan Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ya kusa baina, ina son ku gane, mutum ranan mutuwan shi, ranan da zaka mutu, ka san cewa wannan ranan kurum kai imani, kai i'tiqad, wannan ranar zaka bar duniyan nan, ka tabbatar banda Allah ba wani abin da ya cancanci bauta, wannan kurun ya kai a maka gafara ka shiga gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Eh, man mata wa huwa ya'lamu Annahu la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ranar mutuwansa mala'ikan mutuwa ya zo kanka, mala'ikan mutuwa ya zo kanki, mala'ikan mutuwa ya zo wurina, yana sayuwa kanka, wa huwa ya'lamu, abi mana ka sani kuma ka bautata ma Allah, ba wanda ya cancanci bauta she Allah. Manzo Allah ce kan wannan ana yafe maka ka shiga gidan aljanna.
Allahu Akbar.
Ai bai yiwa wanda zai mutu bai da zunubai, yana da wahala ƙwarai ba shi. Manzo Allah ya ce kullu ibn adam khata, ba wanda bai da laifi. To amma mai tauhidi, wanda ya cika da tauhidi, ana iya wannan ranan kurum saboda kalman tauhidi Ubangiji Allah subhanahu wataala ya yafe da mutum ya sa shi gidan aljanna. Bayan Allah, abin da ya sa ka jifa lokacin da Allah zai aiki Mu'adh, lokacin da manzon Allah zai aiki Mu'adh bin Jabal nan, maluma suka ce sanata 90 min al-hijra, sanata 90 min al-hijra, manzon Allah ya yi hijira da shekara 9. Bi ma'ana in ka gama 13 years nan da 9 years nan baki ɗaya, kusan an yanka kusan 22 years kenan, sauran shekara guda manzo Allah ya mutu. Kaga ai an yi dawon tauhidi ko? Amma manzo Allah ce in ka kai ka fara da tauhidi.
Allahu Akbar.
Ka fara da tauhidi. Bayan Allah, abin da yasa za mu yi bayanin tauhidi wanga lamarin, al'amarin ya tabarbare. Lokacin da muke fahimta an gane tauhidi, lokacin malan shirka ke kamari, lokacin tara Allah da wani ke kamari. Bayan Allah, ba lokacin da ni nike ganin mushrikai sun bunƙasa, suna jijji da kai, suna kankantara, suna nuna su mushrikai ne, ba su kunyan nuna su mushrikai ne kamar wanga zamani. Zai ba ku mamaki ba Allah ka bani in ci gaba da hutuba na, domin kaga muna cikin zamani da akwai munafukai. Wani bi ma abin da zaka faɗi ya tun sani, amma ce kariya ake yi. To amma bai Allah, ka yadda baka yadda ba, ka gamsu baka gamsu ba, ba ruwan mu fa. Sai wan mu ga muna so mu gamsar da Allah. Kaga karatun ga da yamu bai yiwa wai she ka gamsu ka ta girgiza kai, ka girgiza baka girgiza ko uhu.
Allahu Akbar.
Kai kabara ba kai kabara ko uhu. Ka gamsu ko baka gamsu ba ko uhu. Abin sai mu na ga shine kurun a gamsar da Allah, ya zama na abin da za faɗi shine gaskiya. Shirka yayi kamari, ana ganin kaman wasa ne, har ma wa'an suna ganin cewa wallahi batun tauhidin na a wuce. Wani ma yana baka shawara ai wazin aure, wani yana baka shawara ai wazin sallah. Manzo Allah ce da Mu'adh bin Jabal, sahabbai fa, zamanin sahabbai, zamanin da manzo Allah kenan, manzo Allah yayi da'awa for 22 years, amma ran da zai aika sahabi ya ce in ka je ka fara da tauhidi. Zaka sha mamaki fa wanga satin nan, ina jin kun gani, ni ma na gani, kun fahimci, ni ma na fahimci, kun ga abin da ke tafiya, kun gamsu da wannan abin da ke tafiyan. Ta bayan Allah zai baku mamaki. Muna nan shiga ga ana turo muna cikin mobile phone, ana turo min, ana turo min, sannan ni ma na je na ga inda abin yake. Wani ma shin da ya tura min link ya ce malam ga wani abu mai ban tsoro. Me ke da ban tsoro bayan Allah? Mutane ne dattawa Hausawa bayan Allah suka je wurin kabarin wani bawan Allah, wai an shiga cikin kunci, sun je wurin wannan bawan Allah nan ya mutu yana kwance cikin kabarinsa. Allah ya kashe shi, yana kwance cikin ramin kabarinsa. Ya ku bayan Allah, mutum musulmi wanda ke dawon shi musulmi ne dan Tijaniya, mai aqidan Tijaniya, wanda ke kan aqidan da Ahmad Tijani ya zo da shi, wanda ke kan aqidan da Sheikh Ibrahim Inyas yake wakilta Ahmad Tijani. Ku ji abin da dan Tijaniya wanda Ahmad Tijani, wanda ya sha Tijaniya, ya sha Tijaniya, ya yadda da Sheikh Ahmad Tijani, wanda ya yadda da Sheikh Ibrahim Inyas, ku ji abin da ya yi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Me ke gaya ma Allah? Me faru? Za ku gani yanzu, za ku sha mamaki. Bawan Allah ne sai ya taka ya je wurin wa'ansu bayan Allah sun mutu suna kwance cikin ramin kabari.
Ɗin nan Shehu kuma Shehu an hana zumunci.
To.
An hana zumunci Shehu, ana so a je harkar zumunci. Ta yi asfal safilina. Fetur ɗin nan Shehu kuma Shehu an hana zumunci. An hana zumunci Shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa. Shehu fetur ya kai ya fi kusan 2000 Shehu a Najeriya nan. To Shehu mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin Shehu Tijjani, dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo kuka saboda Shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu muna sa a yi mana canji kawai Shehu. Ga matasa ne Shehu masu zuciya masu kishi. To Shehu a kawo mana mutanen Allah.
Zan sake bugawa ku ji irin wanga abin da bawan Allah ke yi.
Ta yi asfal safilina. Fetur ɗin nan Shehu kuma Shehu an hana zumunci. An hana zumunci Shehu, ana so a je harkar zumunci a sadu da yanwa Shehu. Fetur ya kai ya kusan 2000 Shehu a Najeriya nan. To Shehu mun kawo ma kuka dan matsayinka a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan matsayinka a wurin Shehu Tijani, dan matsayinka a wurin Shehu Ibrahim. Shehu mu ko ne gatan mu wajen ku za mu kawo ku wasu Shehu kun mana, kun mana, kuna yi mana, kuna yi mana. Shehu muna sa a yi mana canji kawai Shehu.
Yana bayani wanga bawan Allah kenan dan Tijaniya.
Ga matasa nan Shehu masu.
Dan Tijaniya kenan, dan darikan Tijaniya. Najeriya an shiga cikin kunci. Ubangiji Allah ya jarabci ƙasar Najeriya. Har yanzu muna jin cikin waton kafafen sada labari, muna jin cikin rediyo, rayuwan yayi tsanani, rayuwa yayi tsada. To shine yanzu musamman abin da ya dame shi, har ya tako ya bar gidan shi, har ya kai inda aka bisa wanga bawan Allah, man fetur yayi tsada. An kara fetur kaman gane mu ma jiya an kara. An kara fetur, wai fetur yayi tsada, ba iya zumunci. She yana gaya ma Shehu, wane ne Shehu? Wani bawan Allah ne. Ya mutu yana kwance cikin ramin kabari. Yana kiran Shehu, yana gaya ma Shehu, Shehu mun zo wurinka, man fetur ya an kara, ba iya sada zumunci, al'amarin an kasa, mun rasa yadda za mu yi, kawo muna bi ma'ana duk abin da yake samu Shehu ya yi, sannan mun kuma zo ka muna. In ana neman shirka, wanga shi ake kira shirka.
Allahu Akbar.
In ana neman shirka, kun ga wanga bawan Allah ga, wanga shi ake ce ma shirka, wanga shi ake ce ma kafirci, wanga shi ake ce ma rida. Kan ire-iren wanga ne Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya da mutanen Makka, ya ce, innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum fad'uhum falyastajibu lakum in kuntum sadiqin.
Allahu Akbar.